إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Wato a wannan lokacin namu za mu tattauna da izinin Allahu subhanahu wa ta'ala akan abubuwa masu mahimmanci a cikin addinin Musulunci da kuma rayuwar ɗan adam, shine ilimi na lafiya a Musulunci. Wa'yansu suna kira a wannan ilimi su ambace shi da sunan addibbun nabawi ko likitanci a ƙarƙashin karantarwar manzon Allah alaihi salatu wasalam ko hangen manzon Allah ko shiryarwansa. To wannan ilimi za mu san da yaya ya soma. Na biyu, za mu san hukunce-hukuncensa. Na uku, ƙarƙashin hukunce-hukuncen za mu san abubuwa na cututtuka da kuma wanda ike da wannan cutan zai yi a gefen ibada. Na huɗu, za mu san magunguna da suka shafi karantarwar Musulunci a harkan jinya da kuma suka shafi rigakafi da waɗanda abubuwan duniyar lafiya ta zama suna zama ƙalubale a wajenta wajen jinyan, amma kuma addininmu kyakkyawa da karantarwar manzonmu mai shirya da shiryarwa ya ɗaura mu akan abubuwan da in muka yi riko da shi za mu samu dacewa da izinin Allah. To a tattare da haka za mu san ta yaya Larabawa suke jinya gabanin aikowar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Larabawa suna jinya ne gabanin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta hanyoyi guda biyu. Hanya na farko, wa'yansu suna jinyan mutanensu ne da ɗaukan boka ko matsafi ko ɗan duba, wanda ƙabila daga cikin ƙabilolinsa, kowace ƙabila tana da bokanta, tana da ɗan dubawanta, tana da ɗan dubanta, tana da mai tsibbunta. Wannan 'yan duba da masu tsibbun nan sun dogara ne a ƙarƙashin amfani da taurari da kuma rana ko buge-buge na ƙasa na lissafi da makamancin wannan don su gane cuta da kuma yadda za su yi jinyanta. Na biyu kuma su ne wa'yansu gefe da suka dogara da hanyar gwaje-gwaje na ilimi a gargajiyance ta neman maganin tsire da kuma yin amfani da ƙaho ko sakiya ko tsagu ko kuma ƙona wajen da wuta. Suna yin jinya a ƙarƙashin haka ta harkan shan zuma, ta harkan shan abubuwa kamar jan algarif, ta harkan shan wani abu da ake ce masa sanamaki ko makamancin wannan. Da Musulunci ya zo ya sami wa'annan mutane suna kan irin wannan abubuwansu. To da Musulunci ya zo sai ya inganta musu harkoki ɗin. Masu yin kyakkyawa ice suna yin daidai, saboda adalci irin na Musulunci da adalci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An turo shi ne don ya ɗaura mutane a cikin wani irin yanayi da zai dace da jikinsu, da kuma zai iya dacewa da ransu, da kuma zai iya dacewa da zuciyansu, da kuma zai dace da yanayinsu da lokacinsu. Da izo isame su akan irin wannan abubuwa, sai ya ce musu su inganta abin da suke da shi ingantacce, shine harkan da ishafi harkan yin ƙaho, da harkan abin da ishafi shan magani, da harkan da ishafi yin abin da ishafi sakiya, da harkan da ishafi rigakafi. Sai ya sake bunƙasa musu shi. Wa'inda kuma suke kan tsafi, suke kan duba, suke kan tsubbu, suke kan bugun ƙasa, sai inuna haka aslan ba shi da asali, innama suna dogaro ne da shaiɗanu, suna dogaro ne da rana, suna dogaro ne da wata. Wa'annan abubuwa kuma bayi ne cikin bayin Allah, ba za su iya warkarwa ba, za su iya amfanarwa ba, kamar yadda ba za su iya cutarwa ba. To da shi likitanci a hangen Musulunci sai i zama cewan yana duban jikin ɗan adam ko ɗan adam a matsayin abubuwa guda biyu.
Yana duba ruhinsa wanda shine ransa, wanda ya shafi zuciyansa, wanda ya shafi mu'amalan da jiki, wannan abun da rai ɗin ta nuna shine jiki zai aiwatar. To sai ya zama cewa yana duba wannan. Bayan haka kuma yana duba jiki na ɗan adam, kar ɗan adam ɗin ya je ya faɗa cikin wani abu da zai iya cutar da shi a matsayin cutarwa. Tare da kuma haka annabawa gabaki ɗayansu alaihimus salatu wassalam ba sun zo ba ne don mahimmancin likitanci ko don sanar da mutane likitanci, sanar da mutane magani. Abin da suka zo da shi ya fi ƙarfin haka. Sun zo ne don su ɗaura mutane a kan abin da ya dace a lokacin da i dace. To ƙarƙashin haka sai i zama cewa wa'yansu daga cikin mutane Allahu subhanahu wa ta'ala ya ba su nau'i na ilimi, ilimin da ya shafi rayuwa ta yau da kullun wanda ta zama cewan za ta amfanar da jikin mutum. To sai annabawan Allah gabaki ɗayansu sai aka ba su wannan gefen da ya shafi jinya da jinyatarwa, su ban harka ɗin a wajen masana, sannan kuma su ƙaddara masana ɗin ta yanda za su inganta abun da masanan suke yi a ƙarƙashin wannan abubuwa ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance akan abun da ya shafi al'amura na alkaun. In an ce alkaunu shine duk abun da Allah zai ce abun ya faru ya faru, to wannan yana cikin ayoyin Allah alkauniya wanda ake ƙera su. Shine Allah yake fara a cikin littafinsa mai girma, innama amrahu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah in yana son abu ya faru zai ce wa abun ya faru ne, sai abun ya faru a yayin da Allah yake son abun ya faru ya faru. To annabawan Allah salawatullahi wa salamuhu alaihim sun zo da abun da izama gyara ne na ɗan adam wajen gyara ɗabi'ansa da gyara kyawawan ayyukansa. Ta ƙarƙashin haka ne lafiyansa za ta zama ingantacciya yaddaddiya a gaban Allah, sannan kuma ɗan adam ya gudanar da ita ba tare da wani abu na ƙunci ba ko makamancin wannan. Akwai wani abu da ya faru yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo garin Madina. ‘Yan garin Madina sun zama suna yin abun da ake ce masa kililin kililin, shine za su ɗauki dusa ko abun da yake fitowa a jikin namijin dibino, shine ake ce masa ɗal'un nakhil. Za su ɗauke shi sai su je jikin macen dibino su karkaɗa mata. Sahaban manzon Allah alaihi wasallam a garin Madina sun tambayi manzon Allah akan wannan, ya hana su. Bayan ya hana su, shekaran sai i zama dibino bata samu abun da ake son ta samu ba. Ya hana sun nan cewan kada su yi, dibino ba su haifu da yawa ba. Sai suka zo suka gaya masa, sai ya ce musu, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ta yanda za ka gane addini ba ra'ayinsa ba ne. Yayin da addini ba ra'ayin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al'amari ne daga Allah. To ya addini zai iya zama ra'ayinka ka faɗi abun da kake son ka faɗa a yayin da kake faɗa, ka yi hukunci ka hana, ka zama kai ma ka sanya kansa cikin wanda za su iya ajiye shari'a. Manzon Allah alaihi wasallam sai yake ce musu, antun a'lam bi amri duniyakum, ku ne kuka fi sanin al'amarin duniyanku. Sai ibar majali na duk abin da ya shafi tajariban ilimi, tajariba na ilimi da za a samu haƙiƙanin ilimi na gaskiya da babu ra'ayin ɗan adam. Idan ɗan adam ya sa ra'ayinsa a ciki abin zai lalace. Sai ibar al'amarin a gaban mutane bayan wannan abun da ya umarni ba a ci ma nasara ba. To idan muka dubi wannan, za mu ga akwai nafsosi da dama da ike sake duba al'amari na ilimomi na tajariba, wanda ilimin likitanci yana cikin ilimi na tajariban ilimi, kuma shi haƙiƙa ne. Za mu samu wannan a hadithi nawa?
Hadithin da sahabil jalil Jabir ya ruwaito shi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadithin yana cikin littafin Imamu Muslim, yana cikin Kitabul Salam, babi na likullu da'in dawa. Manzon Allah alaihi salatu wassalam yake cewa likullu da'in dawa, fa idza usiba dawa'u da barra bi idhnillah. Manzon Allah alaihi salatu wassalam yake cewa kowanne irin ƙwayan cuta tana da maganinta, amma da wannan dalili idan kuwa magani ya samu cutan da yake nema a jiki, mutum zai samu sauƙi da izinin Allah. Na farko tajriba na magani, na biyu kuma izinin Allah shi zai ba da sauƙin. Idan magani ya samu cutan da yake nema, mutum zai warke da izinin Allah. Iji bakin wa? Iji bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai hadisi na gaba, hadisi na Usama bin Sharik, shi ma yake cewa manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce tadawu fa inna Allah azza wa jalla lam yanzilu da illa lam yuda'u da illa wada'a lahu dawa ghaira da'in wahid. Manzon Allah alaihi salatu wassalam yake cewa ku yi jinya, ai ku yi magani. Kenan mutum idan ya ce ba zai yi magani ba, cuta ta same shi, ba zai je asibiti ba, ba zai je wajen masana ba, shi kawai zai tsaya wai yayi tawakkali, yana da yaƙini Allah ya bashi sauƙi. To wannan ya saba karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma yayi wa kansa ƙarya, kuma ba zai samu sauƙi ba. Annabi alaihi salatu yake cewa Allah bai ajiye cuta ba face ya ajiye maganinta, sai dai cuta guda ɗaya, illa ghaira da'in wahid alharamu, sai dai cuta guda ɗaya ita ce cutan mutuwa. Cutan mutuwa ita ɗaya ce tal ba ta da magani. Kenan idan wani a bayan ƙasa ya zo ice lalle akwai cuta da ba ta da magani, to sai mu ce mun yarda da shi? A'a, haka ne? A'a, manzon Allah ya ce kowace cuta tana da magani, sai dai cuta guda ɗaya ita ce cutar mutuwa, ita ɗaya ce tal ba ta da magani. Sannan sai hadisin Ibn Mas'ud, Allah ya masa yadda, shi ma ya ce lalle manzon Allah alaihi salatu wasallam ya ce inna Allah lam yunzil adda illa anzala lahu dawa alimahu man alima wa jahalahu wa jahilahu man jahala. Ya ce Allahu subhanahu wa ta'ala, wane ne ya faɗa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah bai saukar da ƙwayan cuta ba face ya saukar mata da waraka, ai ya saukar mata da magani. Wanda ya san maganin ya sani, wanda ya jahilci maganin ya jahilci maganin. Wannan kenan. To kaga idan muka ɗauki hadisan nan gabaki ɗaya da muka kawo guda huɗu, kowanne yana nuna mahimmancin ilimin lafiya ɗin da kuma jinya. Umarni daga wajen manzon Allah alaihi salatu wassalam na cewan a yi jinyan, a sha magani, kuma magani kowace cuta tana da me? Tana da magani. Bayan wannan za mu ga yana umarni da yin jinya, yana kuma umarni da aje wajen wanda ya fi ƙwarewa wajen yin magani, saboda hadithin Imamu Malik rahimahullah yake cewa wani mutum daga cikin sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cuta ta kama shi. Cutan nan da ta kama shi ne wani miki. Sai manzon Allah alaihi salatu wasallam ya yi umarni a kirawo masa likitoci guda biyu. Wannan likitoci ɗin suna cikin ƙabila na Bani Ammar. Suka zo wannan likitoci guda biyu da suke cikin ƙabilar Larabawa na Bani Ammar sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sai ya tambaye su, ayyukuma atabbu, ay ayyukuma amharu fi tib. Manzon Allah alaihi salatu wasallam ya tambaye su, wane ne yafi ƙwarewa, wane ne yafi ƙwarewa, yafi sanin likitanci, yafi sanin jinya da magani a cikinku? Sai suka ce, a wa fi tibbu khairum ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shin hatta a likitanci ma akwai wanda yafi alkhairi? Sai manzon Allah ya ce musu alaihi salatu wassalam, anzala dawa alladhi anzala al'adwa. Lalle wanda ya saukar da Allahu subhanahu wa ta'ala ya saukar da magani, wanda ya saukar da cututtukan nan shine ya saukar da magani. Ma'ana Allahu subhanahu wa ta'ala da i saukar da cuta, to kuwa shine ya saukar da magani. Abinda suke tambayan Annabi alaihi wasallam, shin likitanci yin magani akwai alkhairi? Shin yin magani, yin jinya akwai alkhairi? Ya dace? Sai ice musu, wanda i saukar da likitancin, ya saukar da cutan nan ta kama ɗan adam, ai lalle wa laila ya saukar mata da magani. Akan haka ne hukunci akan wanda ya yi jinyan marar lafiya, likita ne ko masanin magunguna ne na tsirai ko masanin magunguna ne da ake ce musu magungunan ɗibbun nabawi, sai ya yi jinyan mutum sai ya cutar da shi, sannan shi da ya cutar da wannan mutumi ɗin ba masanin lafiya ba ne, ba ƙwararre ba ne, ba a san shi wajen ƙwarewa a harkar likitanci ba. Duk abin da ya shafi wannan marar lafiyan to yana kan wannan likita, yana kan wannan mai maganin. Idan ko ba a hukunta shi a duniya ba, lalle za a hukunta shi a gaban Allah bisa ga abun da ya cutar da ɗan adam. A yayin da ƙasashe da muke sauraron wannan programs shine ƙasashen da suke jin yarenmu na Hausa, ya zama muna da sakaci sosai akan harkan da ya shafi jinya da magani, jinya akan duk nau'in jinya, jinyan da ta shafi surgical ne ko jinya da ta shafi medical, ko kuma jinya da ake amfani da ita medical ne amma ta shafi abubuwa ne na physiological problems, su ne abubuwan da suka shafi ƙwaƙwalwa da kai da hankali. Sai i zama cewan a babin karantar da ɗalibai na likitanci ko kuma babin a masu zaman shagon magunguna da ake danganta su da ɗibbun nabawi, ha kawai mutum ba tare da ƙwarewa da sani ba, bai je wata inda ake karantar da abin ya yi karatu ba, kawai sai ibada magani, mutum ya sha maganin ya hallaka ko ya mutu, ko kuma wani sassan jikinsa su cutu ba tare da ƙwarewa ba. A yayin da muna duniya da babu wata ƙasa a duniya da ta iya dogaro da kanta a harkar likitanci face sai ta samu taimakon wata ƙasa 'yar uwarta. Wani masanin lafiya daga wata ƙasa ya je wannan ƙasa ɗin, shi ma ya ba da gudunmawansa. Haka duniya ake canjin ilimi na likitanci. To sai zama cewan haka kawai mutum zai bushi iska ya je i buɗe kemis domin ya gama secondary, bai je ya samu ƙwarewa a wata makaranta ba, ko ya samu ƙwarewa a wajen wani masanin magani ko masanin jinya. To duk abin da i jinya ya cutar da wanda i ba da magani, wanda i ba wa maganin, to ya tabbatar da cewa lalle Allah zai tambaye shi, in bai hukunta shi a duniya ba, zai hukunta shi a lahira ranar tashin kiyama. Don haka dole a ƙarƙashin wannan hadisi sai an samu ƙwararre da kuma sani. Don haka sai ya zama cewa ana ƙaddara likita ƙwararre wanda aka san shi ko ya san magani akan wanda bai ƙware ba. Sai aka samu hadithi na Abdullahi bin Amr Ya ce lalle manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce, man taɗabbaba wa lam ya'lamu minhu tib fa huwa daminun. Duk wanda ya yi jinya na likitanci, ya yi jinyan wani, ya ba shi magani ko ya masa wani abu a matsayin waraka, sannan ba a san wani abu da tattare da shi a ilimin likitanci ba, ba a san ya samu ƙwarewa a wajen wani ba, ba a san ya je wata makaranta ba, ba a san ya zauna a zauren wani masanin magunguna ya karantar da shi ba, to duk abun da ya faru shi yake da alhakin faruwan abun. Manzon Allah alaihi salatu wasallam ya faɗa. Bayan wannan, manzon Allah alaihi salatu wasallam ya yi umarni don a yi wa Sa'adu bin Mu'az jinya a wajen wata sahabiya mai ƙima, ita ce Rafida. Rafida. Wannan Rafidatu ta kasance masaniya ce, ƙwararriya ce a harkar likitanci. To wannan ma abun da zai mana tahalil, wato in ce zai mana tahalil, zai warware mana wani matsala na hukunci da za mu yi. Idan manzon Allah alaihi salatu wassalam ya umurci a kai Sa'adu ɗan Ma'azu wajen sahabiya mace don ta yi jinyan shi ta bashi magani, kenan ya halatta mace ta duba namiji ta bashi magani. Wannan mun samu hukuncinsa. Idan mace ta je ta duba wani, kai a matsayinka na mai bin musulunci, kana bin sunnan manzon Allah alaihi salatu wassalam, ba za ka zo ka ce to a mace ne ta duba shi, malami ne da shi, mace ta duba shi, ai yana kiran shi ahlu sunna ne, amma mace ta duba shi, ai yana cewa shi musulmi ne. Sai mu ce ai ga hadisin Rafidatu, manzon Allah alaihi salatu wassalam ya umurci Sa'adu dan Ma'azu ya je wajenta don ta masa jinya. Me yasa? Ai akwai likitoci mazaji, amma saboda ita ta fi ƙwarewa tare da kuma wannan bi'a na wannan lokaci, wannan mun san wannan hukuncin. Amma tare da akwai malaman likitanci, saboda an san tafi ƙwarewa, manzon Allah alaihi salatu wasalam ya san tafi ƙwarewa, ya ba ta matsayinta, ya ba ta ƙimanta, ya ba ta darajanta. Kaga addinin mu addini ne wadacecce wanda ya ba wa mace ƙima kuma i ba ta tsari, ya ba ta kuma daraja, wanda manzon Allah alaihi salatu wassalam ya yi umarni sahabinsa Sa'adu ɗan Ma'azu ya je wajen Rafidatu ta je ta duba shi ta masa jinya, yayin da akwai mazaje da suka san likitanci kuma su ma sun ƙware, sai dai hiya a'lam minhum, sai dai ita ta fi su sanin ilimin likitanci. Manzon Allah yana ƙaddara wanda ya fi sani akan wanda ya sani kaɗan. Kaman bayan wannan, manzon Allah alaihi salatu wassalam ya yi umarni wa Sa'adu ɗan Abi Waqas, Allah ya masa yadda, ya je wajen Harisu ɗan Kalda. Alharisu bin Kalda mun san wane ne, likita ne balarabe sananne, yana cikin ƙabila na Sakif. Ya je wajensa ya yi jinya. Wannan likitan Haris ɗan Kalda a wannan lokacin ba musulmi ba ne, bai karɓar addinin musulunci ba, yana ƙarƙashin addini ne na gargajiyancin Larabawa, ba addinin Kiristiyaniti ba ne, ba Yahudanci ba ne. Sai dai kuma ya fi ƙwarewa a harkar likitanci. Saboda ƙwarewansa, manzon Allah alaihi salatu wassalam ya bar Rafida, ya bar sauran sahabansa ƙwararru a likitanci, aka tura wannan sahabi ya je wajen wannan mutumin da a wannan lokacin bai musulunta ba, ya je ijinya wajensa, tare da ga musulmai. Musulmi ya tafi jinya wajen wanda ba musulmi ba. Don haka addininmu, sunnanmu, wannan sunnan Allah ce, sunnan manzon Allah ne, Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana nuna mana adalci. Kamar wannan sunnan Allah ɗin, wannan sunna kauniya, har ilau a duniyance, a zamanance, sunnan ilimi tana sake tabbatarci da wannan sunnan manzon Allah da sunnan Allah tabbas ne, babu kokonto. Haka yana tuna min yayin da aka samu jissa, in an ce jissa shine jiki na fir'aunan la'in wanda irayu da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, fir'auna na uku, wanda Allah ya hallakar da shi a ruwa na Misra. Yayin da aka sami gangan jikinsa, aka zo ana bincike akan wannan gangan jikin. Me ya faru? An ɗauko wa'yansu manyan masanan likitanci a ƙasan France, an ɗauki gawan ma an kai ta ƙasan France, laboratory na Faransa. A cikin wanda suka yi musharaka akwai Dr. Maurice Bucaille. Wannan Dr. Maurice Bucaille a lokacin bai musulunta ba. Dr. Maurice Bucaille likita ne na embryology, human embryology. Ya san ilimin halittan ɗan adam, ya san ilimi na anatomy da aikin jikin sassan jikin ɗan adam da kuma haifuwan ɗan adam ɗin daga farkonsa har ƙarshe. To a wannan lokacin bai musulunta ba, da i bincike sai suka samu cewan abin da ƙur'ani ya faɗa na cewan Allah zai ya hallakar da shi a cikin ruwa, sai suka ga asar na cewa ruwa a nan ya hallaka, saboda wani sodiums wanda yake nuna sodiums da irage a jikin fir'auna ya nuna ya hallaka a cikin ruwa ne. Inda ba a ruwa ya hallaka ba za a samu wannan sodiums ba. Shekarun da kuma aka samu a ƙur'anance an samu a bincike ya nuna haka ne. A nan ne ya tabbatar da musuluncinsa, wanda izo i wani littafi, Musulunci da Yahudanci da Christianity a ilimin science. Wannan littafi da sai wani Bayahude shi ma isa ke yin wani littafi daban ya farfaɗi ƙarya. Da aka zo littafin gaban masanan ilimi sai suka tabbatar da littafin Dr. Maurice Bucaille akan na wancan Bayahudan ƙarya ne. Don haka ilimi yana sake nuna gaskiya gaskiya ce. To wannan yana da kyau mu fahimci wannan.
All across ocean and